Yake. So wannan shine bayani a game da Unguided Media. Sannan zan sa muku, zan yi quoting na wa'azin Malam Awwal Albani, Allah ji kansa, Allah kai rahama kabarin shi, inda ya bayanin Bluetooth da infrared, inda ya ce infrared fasaha ne na masu kambun baka, sannan ya ce Bluetooth kuma fasaha ne na mayu. So zan yi quoting na wannan wa'azi na shi mai taken "Intanet Baiwar Allah", ya sa muku yadda za ku ji ku fahimci abu daki daki.
To ana nan sai aka samar da wata fasaha. Za ku yi mamaki da na bincike akan wannan fasahar da zan faɗa muku, mai yawa abin ya ba ku dariya. Fasaha ce irin ta mayu da suke amfani da ita suna cin mutane, da kuma fasahar masu kambun baka. Fasahar masu kambun baka ita ake kira infrared, fasahar mayu kuma ita ce Bluetooth. Kambun baka, me kambun baka? Mai kambun baka zai dube ka ne da kyau. In ya dube ka, sai wannan gubar kambun idon ko bakin sai ta taso daga idon shi ko bakin, sai ta zo sai ta harbe ka. To ko ya kauce, ya riga ya danƙe ka ne. To wannan fasahar ita ce ake kira infrared. Yanzu misali, wannan kwamfutar da ke hagu da ni tana da infrared. Infrared ɗin nan irin fasahar da remote yake amfani da ita. Remote ɗinka yanzu yana, in aka danna shi haka, idonka yanzu baya ganin wani haske, amma in aka danna wata cocila ce take kyallawa. Ina fata an gane. To wannan kyallawar da take ita ce fasahar kambin baka. Mai kambin baka wata guba ce yake aikawa ta iska, sai ta je ta samu mutum sai ya faɗi. Qur'ani ya tabbatar da wannan, hadisi ya tabbatar da wannan, ijma'i ya tabbatar da wannan. Don haka imaninka in yayi musu wannan, to ya zama imanin Yahudu. Bi isa ma ya amurukum bihi imanukum in kuntum mu'minina.
Masha Allah, daga ji na san kun fahimta. Allah saka da alkhairi, Allah kai lada kabarin malam. So an bari in quoting na daidai inda yi bayanin Bluetooth, sai in sa domin shi ma ku fahimci yadda abun yake daki daki.
To ana nan sai wani ƙwararre sai zo da wata fasaha, sai sa mata Bluetooth. Bluetooth ɗin nan wata fasaha.